أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba, 19 ga watan 5, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda yake yayi daidai ga da 15 ga watan 1, shekara ta 2020 miladiya. Za mu ci gaba da karatun littafin Minanul Mannan na Shehu Abdullahi. Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi. Shehu Abdullahi ya ce: mas'alatun fi shu'abil iman. والمؤمن الكامل في إيقان من قد أتم شعب الإيمان، وعدها بضع يلي 60 أو 70، هكذا على الشك رووا. أولها الإيمان بالإله وبصفاته ورسل الله، ملائك وكتبه والقدر واليوم الآخر كما في الخبر. محبة الله مع النبي مع حب وبغض في الإله قد لمع. والحمد لله. الشيخ عبد الله bayan ya gabatar da masail waɗanda suka shahi at-tasawuf, karatun da ya gabata dai abuna wanda yake ga hili, kowa ya san abin da ake ce ma at-taslimu li qada'illahi, sannan kowa ya san abin da ake ce ma al-muraqaba, kuma kowa ya lura da abin da ake ce ma wato adamu mura'atin nas. Waɗannan guda uku su ne asuli na abin da ake ce ma at-tasawuf, wato tsarkake zuciya daga duk wanda ba Allah ba. Sai Shehu Abdullahi ya waiwayo zuwa ga wata mas'ala mai muhimmanci cikin addini, saboda cikin littafai mabambanta na littafai na sunna, malamai sun zo da hadisai daban-daban cewa al'imanu yazidu wa yanqusu, kuma abin da ake buƙata ga mutum, lallai kada shi yarda shi bar duniya face ya mutu yana mumini kammalalle. To ya za a yi ka mutu kana mumini kammalalle kuma baka san rahun imani ba? Ba zai yiwu ba, saboda duk yadda ka yi kwaɗayi ga da'ar Allah, to akwai wani abu in baka san shi ba za ka yi shi ba. To amma idan aka tara masu ha, to shikenan kana iya samun kammala waɗannan fa'idodi. Ash-Sheikh Abdullahi ya ce: wal mu'minul kamilu fi iqani man qad atamma shu'abal iman. Wannan mas'ala ta rahuna ta imani, razaqana Allahu kamalaha wal ihtimama biha. Allah ka kaddari ba za mu fita duniya ba face mun kammala su ko mun himmantu da yin aiki da su. Yace al-mu'minu, mumini kan alkamilu, wanda a cikakke, fi iqanin, alhali yana shi da kai ne bisa ga sakakan cewa na ya kammala, ko kuma mutane duka sun ittifaki sun sakakance cewa wannan almu'minul kamiluna. To ga sifati nan, shine labarin mubtada. Man qad atamma, wanda yake ya cika shu'abal imani, durraku na imani, shi almu'minul kamil. Duk wanda bai cika su ba kenan mi almu'min na, amma annaqis, yana da tawaya. Don hakan ga wa man naqasat minhu wahidatun, to naqasa min imanihi bihasabiha. Idan guda kan rasa, to gwargwadon abin da ya ragu shine kan rasa. Wa adduha bid'un yali 60 aw 70, hakaza ala shakki rawa. Wa adduha, lisafin shu'abu, jam'u shu'batin, ya suranta da imani kamar gangar jikina yana da gaɓoɓi, saboda a halarto shiga zuciya. Yace to abin da an lisafin rahu ne da gaɓoɓi nai, to bid'un ma fawqa salasati ila al-ashara, sun fi uku amma ba su kai 10 ba. Aw sittina yali sittina, shi bid'un din yana biyo bayan sittina. Aw abinda yake nufi kenan, ga wata riwaya an ce arba'un wa sittun, kamar yadda zamu faɗa, an ce sittun wa sittun, an ce wato sab'atun wa sittun, au ko ka ce bid'un na yali sab'ina da ke bin 70. Wato shi ake fara faɗi ga adadin Larabawa, sai an faɗi ƙarami sannan ake faɗin babba. Don hakan ga ya zamanto sittun wa sab'un aw sab'un wa sittu wa sab'un, hakaza, tamkar haka da kaji na faɗa ma, inji Sheikh Abdullahi rawau.
Masu riwaya suka yi riwaya ala shakki, akan kokonto, yana nufin riwayat Bukhari da riwayat wato Muslim. Amma sauran riwayoyi na Sunanu Ibn Majah da Sunanu Tirmizi da Sunanu Abi Dawud babu shakku cikin riwayoyinsu, kawai sun kawo wajahi guda. To shi na ya ce wa adduha bid'un yali 60 aw 70 hakaza ala shakki rawaw. Abinda sun kace can ga ashabu sunan cewa sun kai bid'un wa sab'un bila shakkin. Don hakan ga cikin ƙarƙashin bid'un din zaka samu shakku naka, duk da ba bayyana da adadi ba. Da zai mu awwalu hal imanu bil ilahi, farkon rehi mafi girma daga cikin rahu na imani, to al imanu bil ilahi shine ka gaskanta bi wujudillahi, da samuwar Ubangiji, shine al imanu bil ilahi. An saba da wannan cikin littafan tauhidi. Afillahi shakkun, akwai kokonto game da samuwar Ubangiji? Babu shi. To idan ka tabbatar da saman mena, sannan wa bi sifatihi, ka tabbatar da kai imani da sifofi na Ubangiji cewa qadimun na, sannan baƙin na, sannan duk wata sifa wadda nasi bai hito da ita ba ƙarara, amma tana cikin sifatu na kamala, to ka siffanta zatin Allah da ita. Duk wata sifa ta tawaya wadda baka ga nasi akan ta ba ƙarara, to ka kore ta ga Allah, ta koro ga Ubangiji. Al-imanu bi wujudillahi wa tawahhudihi fil uluhiyyati war rububiyyah. Lalle idan aka ce wasamar da kai Allah, idan aka ce wa akuli da al'amuranka, wani naka ciyar da kai ka shayar da kai, wani naka baka lafiya idan baka da lafiya, wani naka sanya ma cuta, Allah. Don haka dole ka yarda da kaɗaito Ubangiji, kamar yadda idan muka koma ma abubuwan da suka shafi tauhidi za a yi bayani ƙarara. Sannan ya ce wa rusulillahi, kai imani da manzannin Allah, cewa lallai Ubangiji shi ya aiko su, shine imani na farko da za ka yi da su. Saboda ayar da mun gabata sai yanzu me ta ce? Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, aka ce bi irsali rusulin aw bi inzali kutubin. Don haka Allah na aiko manzanni. Don hakan ga sannan duk abin da sun ka faɗa to kai yanki daga Allah yake. Sannan ka kudurta cikin ranka lalle ko da kowane su rayuwa ta yake fita, to bai koma da komi ba, dukkanin sun yi da abin da aka ce. Sannan ya ce mala'ikin, hakan nan ku yi imani da mala'ikun Allah. Abinda imani da sunan nan ga ka tabbatar da cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lalle ba su saba ma Allah. Don haka duk abinda Jibrilu ya zo da shi ya ce daga Allah, to daga Allah yake. Wa kutubihi, hakan nan ka yi imani da mi littafin Allah, duk ƙarƙashin al'imani martaba ta farko ake. Wal qadari, sannan ka yarda da shiri na Ubangiji. Da daɗi ya taho daga wa yake, idan cuta ta taho daga wa, ka yarda da wannan. Wal yawmil akhiri, sannan ka yarda da yini na ƙarshe, yini na wanda babu gobe gare shi. Kamar yanzu ka ƙudurta lalle sahiya ba za ta waye ba, to akwai yinin da a haka duk yadda kuka yi jira, duk yadda kuka yi dako, babu gobe gare shi, wanda yake shine ƙarshen yinukan duniya, shine farkon yinukan lahira. To dole ka yi imani da wannan. To hadisai da dama dai sun zo da irin wannan. Don shi na ya ce kama fil khabari, da Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ga riwayar Muslim ya ce sannan wal jannati wan nar wal ba'si ba'da al maut, ce dukkan imani da su. To don shi na ya ce kamar yadda yake ya zo fil khabari cikin hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce to mahabbatullahi min shu'abil imani, sun Allah yana daga cikin rakun imani. Guda ta kai yutun ɗazu, ko ita ba mu kammala ba har yau ba ta zauna ba, ko ita aka ta kokowa da ita, imani ya ita ya dawo, kaddara ta gitta ma ka ce wane na daɗi ya taho ka ce wane, ana cikin hayyau haka wasu ita kammala ba. Allah kammala mana su. Mahabbatullahi, Son Allah dole na. Abinda alama ta son Allah, Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗe shi cikin zancen Allah: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah", ko yuhibbukumullah, kira ko dalibi, yuhibbukumullah da fakki. Idan har kun ce kuna son Allah, to ku biyo ni. Idan kun biyo ni, yuhibbukumullah, sai Allah shi so, ko yuhibbukumullah, Allah shi so. Ma'an nabi, tare da son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda as son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, bayanin ita mahabbar kanta, yace: "La yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma." Lalle babu yadda za a yi imanin ɗayan ku ya kammala face Allah da manzo ne sun kasance mafi soyuwa gare shi daga duk wanda ba su ba. Ga wani hadisi yace: "La yu'minu al-abdu hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa malihi wan nas ajma'in." Lalle imani na bawa ba zai kammala ba hatta akuna ahabba ilaihi, sai na kasance ni ne mafi soyuwa gare shi min nafsihi, daga kai ne, kamar yadda sahabbai ke yi, wa ahlihi, kuma sai ya fi sona da iyali ne, wa malihi wan nas ajma'in, sai ya fi sona da dukiya ta, sai ya fi sona da kuma mutane baki ɗaya, kamar yadda Abubakar ke kwashi komi da komi ya kai ma Annabi, ya ce ya bar Allah da manzo ne. Wa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ahibbullah, ku so Allah, lima yaghdukum bihi min ni'amihi", saboda ga yana ta yi muku kalaci, yana ta ciyar da ku na ni'imomi ne. Yace: "Wa ahibbuni, ni ko ku so ni, li hubbillahi iyaya, saboda son da Allah kai mini kuma. Kaga bai yi muku gori na abin da ya muku ba ko, saboda tawazu'i kan malalle yayi abubuwan da lalle dole mu so shi, amma yace ali hubbillahi iyaya, saboda son da Allah kai mini. Wani balarabe na ƙauye ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Rasulallah, mata sa'a, yaushe wai za a dai alƙiyama ga ta tsaya?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai: "Ma a adarta laha, mi kai yi shiri don ta haka ke neman ta tsaya?" Faƙala ya ce: "Ma a adartu laha katsira salatin wala siyam, ban yi tattalin yawan azumi ba ko kuma yawan sallah don ita ranar alƙiyama, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai ni ina son Allah da manzo ne." Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce mai: "Almar'u ma'a man ahabba, kana tare da mu." Ka san ko Annabi aljanna yake, babu saɓani akan wannan. Kenan yana ina? Yana aljanna. Yace: "Illa anni uhibbu Allah wa rasulahu." Annabi sallallahu alaihi wasallam yace mai: "Almar'u ma'a man ahabba." Anas yace: "Fama ra'aytu almuslimina farihu bi shay'in ba'da al-islam farahum bi zalik." Ce wallahi ban taba ganin musulmi sun yi farin ciki da wani abu da an ka faɗa ba bayan musulunci, don babu ni'imar da ta wuce musulunci. To in ka ɗebe musulunci, ba su taɓa farin ciki ba irin wannan, don sun ga lallai ƙoƙarin Annabi ya rinjaye nasu. To amma cewa almar'u ma'a man ahabba, ko wani su ya san masoyin Annabi na, don haka ko lahira suna tare kenan. Abubakarin As-Siddiq yace: "Man zaqa min khalisi mahabbatillahi ta'ala shaghalahu dhalika an talabid dunya." Kwaɗanɗane farantaccen soyayya ta Allah da manzonai, ya ce wallahi wannan abu zai shagalta sai daga biɗar duniya, wannan daɗin da sa. Sannan zai ɗebe kewa daga dukkanin talikai, bai maganin mutane, Allah kawai yake kallo da manzonai. An yi riwaya daga Isa alaihi salam ya shuɗe bisa lasati na farin ga wasu mutane guda uku waɗanda yake qad nahilat abdanuhum, duk jikinsu ya tsoce, ya rame, sun bushe. Wa taghayyarat alwanuhum, launukansu sun canza. Faqala lahum allazi balaga bikum ma ara, shin wai mi kai ku irin wannan hali da ta same ku? Wace irin musiba ta same ku da gare kun tsoce haka? Faqalu, sun ka ce: al khawfu minan nar, tsoron wuta shi ya kai mu haka. Faqala, yace: haqqun ala Allahi an yu'ammina al khaifa, lalle wajibi na akan Allah ko shi amintar da mai tsoron wuta don hukunci ra. Summa jawazahum, sai tsallake su, ila salasatin, zuwa ga wasu uku akharina na daban. Fa izahum ashaddu nuhulan wa taghayyuran, sai ga ya sun fi waɗancan rama kuma sun yi su sakaka halitta. Fa qala, yace: mallazi balaga bikum ma ara, mikaiku Har izuwa ga wanga hali da lissa ni ganku, wace irin musiba ta? Qalu, suka ce ash-shauqu ila aljanna, begen aljanna ya samu kai haka mun ka koma haka. Fa qala, ya ce haqqun ala Allah an yu'tiyakum ma tarjun. Lalle wajibi na alhaƙina ga Allah wanda ya aza maka ne cewa lalle zai baku abin da kuke buƙata, kuke ƙauna. Summa jawazahum ila salasatin akharin, sai tsallake su cin wasu mutane uku na daban. Fa izahum ashaddu nuhulan wa taghayyuran ka anna ala wujuhihim almara'iya min an-nur. Su ne mafi sakakka halitta, su ne mafi rama. Idan da ya dibe su, huskokinsu zaka azama dibbaina saboda haske, in ka dibe su kana ganin surarka saboda annuri. Faƙala ya ce mallazi balaga bikum, mina na tallabe ku ya tahi da ku ila ma araha zuwa ga abin da ta ni gane ku. Qalu, sai suka ce nuhibbullah azza wa jalla, son Allah da muka shi ya kai mu wannan hali. Faƙala ya ce antumul muqarrabun, antumul muqarrabun, antumul muqarrabun. Wallahi ku ne ƴan kusa, ku ne makusanta, ku ne makusanta, ku ne makusanta. Don shi na annabi alaihi salatu wassalam cikin addu'a tai yaka cewa Allahumma rzuqni hubbak wa hubba man ahabbak wa hubba ma yuqarribuni ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilayya min al-ma'il barid. Cikin addu'o'in annabi yana cewa Allah ka azurta ni soyayyaka da son mai sonka da son abin da ke kusanta ni zuwa ga sonka. Allah ka sanya sonka ya zama mafi soyuwa gare ni daga ruwa masu sanyi. Lokacin da kana cikin kishi kuma na tashin hankali, ba abin da kake so irin ruwa, to yanzu soyayyar Allah ta yi wannan. Don haka Allahumma rzuqna hubbak wa hubba man ahabbak wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilaina min al-ma'il barid. To amma abin da ake nufi da soyayyar Allah da ta manzon Allah shine aiki da abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la adatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Wannan abin da ake ce ma wannan so na zuciya shauƙuna, aiki na da'a, asar na alamar soyayya. Baka iddi'a'in soyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam ba a gane ka kana riƙe da sunna ta ba sau da kafafu. Dole na ka yi aiki da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to shi alamar sunnan na cikin zuciyarka ya bayyana ga hili. Don haka alhubbu hubban, son kala biyu na. Wancan na cikin zuciya, wannan lazza da daɗin da kake ji na shauƙi, to mataki na na farko wanda shi zai haifar da wanga son. Don haka babu yadda za a yi ka iya aiki babu wancan son. Don haka wancan so abin gabatar suwana. Don haka Allah ka sanya mu cikin masu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka bai yiwa ka saba ma Allah ka ce kana so ne, abu na bako ga kiyasi. Da son ka ya zama gaskiya, to lalle wallahi da an same ka kana mai biyayya, ko karin gidansu wadda kake so kyauta haka wa, don aza haka zai shiga da kyautar nan gidansu. Don hakan ga sai mu yi da'a ga Allah sau da ƙafafu. Mahabbatullahi ma'an nabiyyi ma hubbin wa bughdin fil ilahi qarlama. Sannan tare da so wanda yake qarlama'a, sun naka ya bayyana na fil ilahi saboda Allah dai, li ajlillah. Ka so wanda zaka so dunwa wa bughdin, haka nan ki qarlama'a wanda shi ma ya bayyana an ga asar nashi, shi ma fil ilahi li ajlil ilahi, don Allah dai. Don haka dole ka so don Allah, ka ƙi don Allah, ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so don manzon Allah, ka ƙi don manzon Allah. Waɗannan abubuwa idan ka tara su ka samu wani kuma yanki daga cikin yankuna na imani. Mun samu guda biyu ko? To alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.